Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shiri mai taken Zauren Wisal. Idan ba ku manta ba, a waɗannan 'yan kwanaki mun ɗauko bayanai ne filla-filla game da abin da ya shafi ahdaf, ko kuma idan za mu faɗa da harshenmu na Hausa, abubuwa muhimmai waɗanda suka faru daga shekara ta farko zuwa ainihin shekara ta 10 zuwa mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga lokacin da Annabi ya hijira daga Makka zuwa garin Madina. Idan ba ku manta ba, a jiya mun tattauna da abokin shirinmu inda muka ambaci muhimman abubuwa waɗanda suka faru a shekara ta 8 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muka ambaci darussa da suke cikin wannan kissa da wannan hijira mai albarka, wanda tarihin musulunci ba zai taɓa mantawa da ainihin wannan shekara ta 8 ba, kasancewa a wannan shekara ce aka yi alfatahul a'azam, wato fatahin da ya fi kowanne girma, wanda Allah ta'ala ya ainihin ƙarfafi musulunci da musulmai. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi fatahu Makka. A yau insha Allahu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Za mu tashi a shekara ta 9 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za mu tattauna game da abin da ya faru muhimmai a wannan shekara. A yau a tare da ni akwai ɗan uwa a Sheikh Abdulrahman Muhammad Sani Yakubu Zaria, shine zai kasance a tare da mu. Ala gafata malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kalmar da sauran mu, kamar yadda muka ambata, za mu tattauna da Malam Abdulrahman Muhammad Sani Yakub game da muhimman abubuwan da suka faru a ainihin shekara ta 9 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ala gafata malam, kaji abin da ke so mu tattauna a kai.
Ina jin kamala.
To idan na baka dama in ce ka ɗan yi wata 'yar shimfiɗa, kasancewar sai yau Allah ta'ala ya baka daman ka shigo zauren namu tunda muka fara tattauna game da muhimman abubuwan da suka faru a shekarar hijira ta musulunci.
Na'am. Gaskiya ne.
To me zaka ce malam?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ilahul awwalin wal akhirin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-amin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu a duk inda kuke a duniya, da wanda ya ɗauki bakunci na Malam Sha'ibu Salihu Zaria, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika wannan babban aiki ne aka ɗora mu, wato bayani akan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, magana akan sira.
Na'am. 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 Na'am.
Kuma ita sira tana da mahimmanci sosai.
Na'am.
Shi ya sa ma da aka ce wai ana son in taƙaita mahimman abubuwan da suka faru a shekara ta 9 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, na tsaya ina dogon tunani ta yaya mahimman abubuwa, alhali rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam duk muhimma ce.
Na'am. Gaskiya ne.
Sekon ɗaya a rayuwar Muhammad alaihi salatu wassalam, sekon ɗaya kawai ta fi rayuwata da rayuwanka da rayuwar masu kallon mu gaba ɗaya albarka.
Na'am. Gaskiya ne ƙwarai.
Sabidda sai dai mu caccakulo abin da ya samu, sabidda mu shiga taragon wa'inda suka gabace mu.
Na'am.
Wa'inda suka gabace mu sun kasance suna ba sira muhimmanci sosai, suna karantar da 'ya'yansu sira.
Na'am. Na'am. Wato tarihi kenan.
Suna karantar da 'ya'yansu tarihi kamar yadda suke karantar da su Ƙur'ani.
Masha Allah.
Shi karatun tarihi wato aiki ne babba wanda kuma idan baka san shi ba to mutum zai iya bacewa a cikin addinin shi.
Na'am.
Ahmad Ash-Shauqi rahimahullah yana wata magana yake cewa iqra'i tariha idh fihi al-ibar dalla qaumun laysa yadruna al-khabar.
Na'am. Na'am.
Yace kai dan uwa ka karanta tarihi, akwai abin lura a cikin tarihi.
Masha Allah.
Kaga duk wanda bai san tarihi ba to zai bata.
Haka ne?
Duk wani batacce to bai karatun tarihi ba, ko in ya karatun tarihin an bashi tarihin a jirkice, ba a yadda abin yake ba.
Na'am.
Wannan ka'ida ce.
Na'am.
Saboda haka karatun siran Annabi sallallahu alaihi wasallam babban matsayi ne a duk duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ba wani sharaf,
Na'am. To ɗaukaka kenan.
ɗaukaka, ba wani ɗaukaka, sharaf da matsayi da ya kai ka kasance kai bawan Allah ne kuma mabiyi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To ko ba ka da komi a rayuwa, ina nufin wato tarkace irin wato na duniya, ko ba ka da shi kafi kowa, anta as'adun nas, wato kafi kowa more ma rayuwa.
Kwandala da kwabo. Masha Allah. More ma rayuwa. Na'am.
Wani malami yana cewa mimma zadani sharafan watihan wa kittu bi akhmusi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayarta Ahmad li nabiyya.
Na'am. Na'am.
Yace wa mimma zadani sharafan watihan, daga cikin abubuwan da suka ƙara mun matsayi da jina, ni ma ina fankama, ni ma ina jin na isa.
Na'am. Da ni ake. Na'am.
Wa kittu bi akhmusi ata'u thurayya, ya ce kai saboda girma da ɗaukaka da ƙafafuwa na ma ina jin kamar ina taka taurari ne kawai, saboda yana jin kamar ya fi kowa muhimmanci.
Na'am. Saboda na'am.
Me yayi wannan? Yace dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayrata Ahmad li nabiya.
Na'am. Na'am.
Wa'annan abubuwa biyu su ne wato dalilin jin daɗi a duniya da lahira.
Na'am.
Ka kasance bawan Allah, bawa
Allahu akbar. Amma na Allah.
na Allah, kuma ka kasance mai bin tafarkin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai ta yadda ba za ka isa izuwa ga Allah ba sai ta tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ba yadda za ka fahimci musulunci, ba yadda za ka fahimci Qur'ani, ba yadda za ka fahimci ka fahimci hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba yadda za a yi ka fahimci ita kanta rayuwa da musulunci gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Dole sai ka karanta sira, sai ka karanta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama taki bayan taki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ta nan ne za ka gane yadda za ka bautata wa Allah har ka samu karɓuwa a wurin Allah tabaraka wa ta'ala.
Na'am. To malam, wannan muƙaddima kenan ko kuma shimfiɗa game da muhimmancin waɗannan darussa da muke na tarihin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Na'am.
To da za mu dawo ita wannan shekara da muke tattaunawa akai, shekara ta tara.
Shekara ta tara. Na'am.
A dunkule zan so malam ka ambato mana, duk da Hausar tawa ka so a canza ta, muhimman abubuwa. Ka ce komai na Annabi sallallahu alaihi wasallam
Ai daƙiƙa ɗaya ko sekon ɗaya muhimmi ne, ya fi rayuwa ta da rayuwar masu kallon mu gaba ɗaya albarka.
muhimmi ne. To shikenan, sai mu ce ka ambato mana mafi muhimmanci cikin abubuwan da suka faru a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam a shekara ta tara.
Yau to gaskiya ne, gaskiya ne. Kamar yadda na gabatar, rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayanta tana da muhimmanci, kuma akwai abin lura a ciki gaba ɗaya.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma Allah tabaraka ta'ala ya riga ya yi mana umarni cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama za mu koyi.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Ko? Mene?
Laqad kana lakum fi rasulillah.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran.
Gore. Wal yawmil akhir. Na'am.
Amma a wannan shekara ta tara akwai abubuwa da suka faru da yawa sosai, saboda ƙarshe-ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sa'annan kuma abubuwa sun faru ƙwarai da gaske, saboda an shigo addinin musulunci sosai, an yi Fathu Makka haka da sauransu, mutane sun shigo musulunci sosai.
Na'am.
Saboda haka musulunci ya yi ƙarfi sosai. Akwai ahdath mahimmai ko mafi mahimmanci da suka faru a wannan shekaran.
Na'am.
A taƙaice, a gurguje, kamar da ka ce in ambata, kaga a wannan yaƙi ne aka samu yaƙi, wato a wannan shekarar ne aka samu ghazwatu Tabuk.
Na'am. Na'am. A wannan shekarar. Na'am.
A wannan shekarar aka samu yaƙin Tabuka, yadda ake cewa da Hausa, da abubuwan da suka biyo bayan shi kafin tafiyan, da abubuwan da suka faru a hanya, da abubuwan da suka faru bayan an a hanyar dawowa, da abubuwan da suka faru bayan an dawo.
Na'am. Gaskiya ne. Bayan shi. Bayan an dawo. Na'am. Bayan an dawo.
Abubuwa ne masu mahimmanci wanda kowanne muka karanta muka san shi a rayuwa, wannan abin zai mana amfani a rayuwa.
Na'am. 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 Na'am.
Sa'annan akwai maganan Masjidud Dirar,
Na'am.
munafukai da suka haɗa kai da Yahudawa suka gina masallaci domin ya zama yawa, domin wannan masallacin ya zama dandali ko kuma hedikwata ta yi ƙulla ma addinin musulunci makirci.
Na'am. Na'am. Su raba kan al'ummar musulmi. Na'am. Na'am.
A wannan shekarar ne shi Jagoran munafukai gaba ɗaya, Abdullahi bin Ubay bin Salul, a shekarar nan ya mutu.
Na'am.
A shekarar nan ne sarki musulmi Najashi, sarkin Habasha, shi ma yawa a shekaran ya mutu.
Na'am. Na'am. Masha Allah, Ethiopia.
A wannan shekaran akwai saraya da yawa.
Na'am.
In aka ce sariya, wato tawaga ta yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura bai fita da kanshi ba. Din yaƙin Tabuka shine yaƙi na ƙarshe wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da kanshi.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A wannan shekarun kuma akwai wufud.
Na'am.
Shi yasa ma ake ce ma shekara ta tara amul wufud.
Amul wufud.
Akwai tawaga tawaga da suka zo Madina wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna bayyana musuluncin su gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda dama aya ta sauka ta yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bishara cewa kusan fa aikin da Allah tabaraka ta'ala ya turo shi ya fara zuwa ƙarshe.
Allahu akbar. Na'am. Ya zo ƙarshe.
Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Afwa.
Allah ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Allahu akbar.
To a daidai wannan lokacin ko a wannan shekaran da ake ita shekara ta tara, ita ake ce ma'amul wufud.
Na'am. Na'am.
Ita ce malaman sira suke ce ma'amul wufud.
Na'am.
Tawaga tawaga sun yi ta zuwa suna bayyana musuluncinsu a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Wato ka za mu iya cewa shekarar da aka yawaita baƙi wannan suka anshi musulunci.
Suka amsi musulunci. Kuma a wannan shekaran ta girgiza wato kafiran Ruma, wato Rumawa, in ka gama maka ce Turawa.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan shekaran ta girgiza su ƙwarai.
Na'am. So da ganin yadda ake shiga musulunci.
Dalilin ya wato kuma dalilin yaƙin Tabuka kenan, kamar yadda za mu zo mu ji.
Na'am.
Sa'an nan a wannan shekaran a ƙarshenta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wakilta Sayyidina Abubakar domin ya zama amirul hajji.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Shine farkon amirul hajji a rayuwa a duniya gaba ɗaya, Sayyidina Abubakar, khalifatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama.
Allahu akbar. Khalifatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi ya tura shi ya jagoranci mutane ya yi musu aikin hajji.
Siddiqi baban Siddiqa.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya kare yadda gare su.
Amin.
To Allah gafarta malam, abubuwan fa babu na bari. Saboda kowace matsala cikin waɗanda aka ambata ta isa a yi halka guda a kai.
Gaskiya ne.
To malam, bari mu fara da yaƙin Tabuka. Ka san yaƙin Tabuka yaƙi ne wanda yake mashahuri.
Gaskiya ne.
Ba na mantawa tun muna ƙananan yara ake sa mana wani kaset ake to wallahi musta'an, na san da an faɗi yaƙin Tabuka, na san masu shekaru irin nawa zuwa sama za su tuna irin ƙwazo da aka yi da irin gwagwarmaya da sahabbai suka yi da dai ɗan abubuwan da ba a rasa ba.
Eh, eh. Gaskiya ne.
Su malam, za mu so mu ji tsabtataccen tarihin yaƙin Tabuka, sababin shi, ina ne ma Tabukan, gari ne ko sunan wani ne ko sunan dutse ne ko dai wani abu game da abin da ya shafi ainihin gazo ta Tabuk a taƙaice.
Na'am. To ghazwatu Tabuk, ko in ce yaƙin Tabuka a Hausa, an yi wannan yaƙin wato a shekara ta tara kamar yadda muka gabatar.
Na'am. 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 Na'am.
A farkon fitowar Annabi sallallahu alaihi wasallam da da'awan musulunci, Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi.
Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da challenges, wato ya haɗu da ƙalubale iri-iri tun daga cikin gida, yan uwan mahaifinsa da sauransu, da dangin shi haka da sauransu.
Na'am. Ƙalubale. Na'am. Dangi na kusa nesa.
Ya wahala sosai. Dama an ba shi labari cewa ba wanda zai zo da irin abin da ya zo da shi sai an yi gaba da shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Wa ya ba shi labari mana?
Can kawun na Khadija.
Kawuna na Khadija. Ya ba Waraka ibn Nawfal.
Naufal, ibn Naufal. Waraka ibn Naufal.
Waraka ibn Nawfal, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi mishi wahayi, bayan an mishi wahayi ya ga mala'ika Jibril ya zo.
Na'am. Na'am.
Ba saboda muka ce za mu ba da kisan komi lokacin ba zai ishe mu ba.
Filla filla.
Saboda haka lokacin da ya matse shi da sauransu aka yi mishi wahayi, ya wahala ƙwarai da gaske, ya zo gida a firgice, yana ce ma matan shi, zan milo ne, zan ku rufe ni, ku rufe ni, ku rufe ni.
Na'am. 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 Zammiluni.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa laqad khashitu ala nafsi, ni fa na ji tsoron kar ya zo ga mu na yi, ina jin tsoron kada wani mugun abu ya same ni.
Allahu akbar. Allah. Allahu akbar.
Sai matar shi, matar arziki, Khadija bint Khuwailid radiyallahu anha wa ardaha, ta ce kalla wallah la yukhzika Allahu abadan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Amin.
Ta ce wallahi a'aha, Allah ba zai taɓa tozarta mai hali irin naka ba.
Allahu akbar.
Me yasa? Innaka latasilur rahim wa taqri dhaif wa
Ka ji magana.
Wa tu'in. Wa tahmilu al-kal.
Wa tuksibul ma'dum wa Wa tahmilul kal wa tu'in ala nawabil haqq.
Tahmilu al-kal.
Ta ambato in su halaye nashi guda biyar wa'inda mai irin wa'innan halayen kwata-kwata ba zai taɓi ba a rayuwa.
Na'am. Allahu akbar.
Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa sana'ul ma'rufi taqi Masari as-su.
Na'am. Wannan haka yake.
Yin aiki na gari wato yana kare mutum da izinin Allah daga ƙarshen kifi,
Daga Allahu akbar. To ya ƙarshen kifi yake?
daga wuta zuwa daga ruwa zuwa wuta, wato mugunyan ƙarshe.
Zuwa wuta. A bai ƙarshe bai ƙarshe mai kyau ba.
To su sai da Annabi sallallahu alaihi ya gaya mana.
Gaskiya. Na'am.
To kuma wannan haka yake a rayuwa.
Na'am.
Duk mai irin wa'innan halayen da ta ambato da makamantansu ba zai mugunyan ƙarshe ba.
Na'am. Na'am. Allah ka samu koyi.
Innaka latasilur rahim, kai mai zumunci ne.
Allahu akbar.
Ta yaya Allah zai wulaƙanta ka kana zumunci?
Allahu akbar.
Wa tahmilul kal, idan mutum ya zo ba shi da shi, tahmilul kal wato nauyi, ka kan ɗauki nauyi ka ɗora ma kanka, wanda ba shi da shi ka ba shi.
Na'am. Allahu akbar. Ka bashi.
Wa taksibul ma'dum, ka ba wanda bai da shi. Wa taqrid dhaif, idan bako ya sauka ka girmama shi, ka ba shi wurin kwana da abinci.
Ka girmama shi. Allahu akbar.
Wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kuma duk wani abu da ya taso na gaskiya za a ganka a wurin kuma za ka taimaka.
To kana wurin.
Ta ya za a yi Allah ya abin nan ya wulaƙanta ka haka?
Allahu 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 sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ta bashi psychological support ake cewa, wato ƙarfin gwiwa na can ciki, ta ƙara mishi abin nan yawa yawa.
Ƙarfin gwiwa. Wannan ƙarfin zuciya ta bashi.
Saboda haka Annabi sallama ya ɗan ji kuzari.
Na'am.
Ba ta tsaya nan ba, sai ta ɗauke shi ta kai shi wurin Waraka ibn Nawfal,
Allahu akbar.
kawunta. Tsoho ne har ya makance, ya yi dattijo ne har ya makance, kuma yana da ilimi, ya yi karatun Attaura, ya iya Ibraniyanci, yana rubuta Linjila ma da Larabci, saboda ya iya Ibraniyanci zai tarjama.
Dattijo. Allahu. Na'am. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Ta kai shi, ta ce yabna akhi isma' min ibni akhik.
Na'am. Allahu akbar.
Ya ce ya kai dan dan uwana, ji da wurin dan uwanka, ka ji me ke me matsalan shi.
Me matsalar shi? Na'am.
Sai Waraka bin Nawfal yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yabna akhi ma za tara, kai dan dan uwa me kake gani, me ka gani?
Allahu akbar. Na'am.
Fa akhbarahu ma za ra'a, ya bashi labarin abin da ya gani.
Na'am.
Bayan ya bashi labarin abin da ya gani, shikenan sai Waraka bin Nawfal, zan kawo dalilin ne yasa na kawo wannan kisan ai.
Na'am. Yawwa.
Sai Waraka bin Nawfal yake cewa innahu namus alladhi anzala Allahu ala Musa, ya laitani akunu hayyan, ya laitani fiha jaza'an, laitani akunu hayyan idh yukhrijuka qaumuk.
Na'am. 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 Na'am.
Yace innahu namus alladhi anzala Allahu ala Musa, ai wannan labarin da ka bani huwa namus, ai shine namus da Allah tabaraka ta'ala ya saukar akan Annabi Musa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Me namus? Malamai suka ce wahayi, shine wahayin da Allah ya saukar akan Annabi Musa.
Na'am. Na'am.
Sai ce ya laitani fiha jaza'an, laitani akunu hayyan, ce kai da dai ina da ƙarfi,
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
ina raye, idh yukhrijuka qaumuk, lokacin da mutanenka za su kore ka.
Na'am.
Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yi mamaki, ya ce awa mukhrijiyahum, yau ni a garinmu akwai ran da za a kore ni?
Allahu akbar. Nan garin Makka kenan.
Ƙwarai kuwa. Sai Waraka ya kawo wata ka'ida wadda dalilin da ya sa na kawo kisan kenan.
Na'am. To.
Sai ce lam ya'ti rajulun bi mithli ma ji'ta bihi illa udiya wa in yudrikni yawmuka ansurka nasran mu'azzara.
Na'am. To. Na'am.
Yace bari in gaya maka ka samu natsuwa, wannan abin da ka zo da shi to ba wanda zai zo da irin shi ko kwatankwacin shi, sai an yi gaba da shi, sai an mishi maƙarƙaciya, sai an mishi makirci, sai ya gamu da ƙalubale kala-kala a rayuwa.
Na'am. Allahu akbar.
Sai dai cewa in yudrikni yawmuk, idan na kai lokacin da za a yi haka da kai ina da rayuwa, ya ce ansurka nasarar mu'azzaran, zan taimake ka taimako mai ƙarfi.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Bai daɗe bai rasu, ya mutu.
Allahu akbar.
Kaga abin da ya faɗa mishi ka'ida, zai rayu cikin ƙalubale.
Ƙalubale.
To tun a Makka na san a shirye-shiryen da aka yi duk an faɗi ƙalubalen da ya gamu da shi a Makka.
Ƙwarai, ƙwarai.
Zuwan shi Madina ya samu ƙalubale sosai.
Duka. Da Yahudawa da waye da waye.
Yahudawa da munafukai Da kafirai Makka mushrikai, akwai lokacin ma da suka hada gwiwa ƙarfi da ƙarfe da Yahudawan Madina da kafirai, aka zo aka yi Ahzab.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Duk ba maimaita nake ba, na san an yi malam.
Ƙwarai.
Ina son in fito da kalubalen da Annabi sallallahu alaihi ya fuskanta a rayuwa.
Saboda ya fuskanta, gaskiya ne.
Ya sha wahala.
Mm.
To kuma duka yaƙoƙan
Na'am.
za ka ga mafi yawa kai mishi hari ake yi.
Na'am.
Shi dai udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir.
Kariya, yana kariya. Bi annahum zulimu. Allahu akbar.
Allah ya saukar da aya yana lallashin su.
Mm.
An musu izini su yaƙi saboda an zalunce su, an kware su, kuma Allah yana da ikon ya taimake su.
Mm. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
To ana nan ana nan, lokacin da alkawarin da Allah ya yi ma manzan shi, manzan rahama sallallahu alaihi wasallama ya yi, lokacin nan Annabi sallallahu alaihi wasallama aka shigo addini kamar da Allah ya bashi labari.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Dama ya ce za a shiga fi afwajan, kashi kashi, ƙungiya bayan ƙungiya, za a yi ta zuwa tawaga bayan tawaga, ana zuwa ana shiga musulunci.
Ra'aita an-nasa yadkhuluna mm. Mal Allah sa dai baka manta tambayar tawa ba.
Ban manta ba.
Duk wai shimfiɗa kake yi?
Kwarai, ka yi haƙuri.
To isori ka.
Ina son in samu ne akan hanya, saboda idan aka hau kan shimfiɗan nan to tafiyan za ta yi mana sauƙi.
Mm. Mm. To mu je. Mm. To shikenan.
Allah ya sa ka gane ni malam.
Na fahimce ka.
To shikenan, akar makallahu.
Na'am. Na'am.
Ana nan
Eh.
kamata dini inda nake.
A kana batun shimfiɗa ne kake akan yaƙin ainihin Tabuka, musulunci ana shiga mutane.
Yawa, to an zo ana ta shiga, ana ta shiga, ana ta shiga.
Mm.
Kaga kafiran Makka sun yi bakin iyawansu su ga sun gama da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Mm. Na'am.
Sun haɗa kai da Yahudawa su ga sun gama da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Hakan bai yiwu ba.
Hakan bai yiwu ba.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ƙara ƙarfi ke yi.
Mm.
Laraba sai musulunta suke, suna zuwa Madina.
Na'am.
An yi ƙarfi.
Mm.
Sai Rumawa suna da mulki a lokacin.
Na'am.
Kaga dama ka ce Turawa, saboda mulkinsu har ya gangaro ƙasan Sham.
Na'am. Na'am.
Sai suka shirya suka ga ba zai yiwu ba.
Na'am.
Wannan balaraben, tunda su suna ganin Larabawa mutane ne kaskantattu, saboda haka wannan balaraben ya za a yi ya zo ya mamaye ko ina, mulkin shi yadda su suke cewa mulkin shi ya bi ko ina.
Mm. Na'am. To. Ya zama shine mai faɗa a ji. Mm.
Tunda ka san Herakl ya gama Abu Sufyan cewa idan kana da rai ina da rai, sai mulkin shi ya zo inda nake a nan.
Mm. Na'am. Ƙwarai. Mm. Sai mulkin shi. Ƙwaron gaske.
Haka Herakl ya faɗa ma Abu Sufyan.
Jiya mun ambace shi. Ƙwaron gaske. Mm.
Yawwa, so saboda haka sai suka ga kawai ya kamata su shirya su zo su musuke Annabi sallallahu alaihi gaba ɗaya.
A gama da shi. Na'am.
Sai suka bayan kafin nan an yaƙin Mu'ta.
Na'am. Na'am.
Kila kun yi magana akan yaƙin Mu'ta.
Mun yi shi jiya. Ƙwarai.
Kusan soja kusan 100,000 zuwa 200,000 in ji wa'insu masu malaman sira.
100,000. Mm.
Kusan soja 200,000
Allahu akbar. Sahabbai kuma su 3,000.
ba su da yawa. Kuma suka kasa gamawa da sahabban.
Allahu akbar.
Ko da za ka ce misali sahabbai ba su ci abin nan nasara na a zo a gani sosai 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 ba, sun dai ci nasara kuma ba a gama da su ba.
Na'am. Ai imman nasru ne wa imma shahada.
To saboda haka kwamandojin su kusan guda uku sun yi shahada, na san kun ambata.
Allahu akbar. Ƙwarai kuwa.
Sa'an nan kuma Khalid ibn Walid aka yi fatihi a hannun shi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan fatih.
Mm. Ƙwarai.
Suka ja aka janye sojojin.
Na'am.
Rumawan dai ba su samu abin da suke so ba.
Ba su samu abin da suke so ba. Na'am.
Saboda haka sai suka shirya kamar soja kusan 40,000
Na'am.
domin su kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hari.
Na'am.
To ana nan sai labari ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Da labari ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yi umarni a fita, kuma yi ma kowa umarni a taru tukuna, a fita a je a tare su a Tabuk.
Na'am. To. A fita zuwa ina? To. A ina? To.
Su kafin su su zo a je a tare su.
Na'am.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama
To kafin ka je da nisa mana. Shi annabi yana ina da sahabbai?
yana Madina.
Su kuma kafiran suna ina?
Sun gangaro sun fara isuwa wurin Sham, za su shigo wurin Tabuk.
Na'am. Hmm. Na'am. To ita Tabukan nan unguwa ce a Madina ko gari ne mai zaman kanshi?
Tabuk ainihi Tabuk
Na'am.
wani idan ruwa ne, in ka ga dama ka ce wata ƙorama ce wanda ba ta da girma.
Na'am. Na'am.
A zai zama abin nan, zai zama kusan arewacin Madina kenan, kusa wurin, ko kuma ka ce arewa maso yamma na Madina, da nisa tsakaninsu da Madina.
Na'am. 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 Na'am.
To daga baya sai aka sama garin gaba ɗaya Tabuk.
Na'am.
Tsakaninsu da Madina akwai kilomita, a yanzu kilomita 600.
600.
Kwarai da gaske.
Ka ce tafiya ce mai zaman kanta. Kaga tafi daga Makka zuwa Madina, domin da yawan alhazai in suka zo ƙasa mai tsarki sun san tazarar da ke tsakanin Makka zuwa
Tafiya ce. Kilomita tsakanin Makka zuwa Madina kilomita 420 ne.
Na'am.
To amma tsakanin Madina zuwa Tabuk kilomita 600 daidai.
To kaga wato amma tun daga Madina annabi ya ce masahabbai a yi shiri a tafi Tabuka.
A shiri. Yawa, sa'an nan kuma kafin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai fita yaƙi, saboda kallon yanayi kuma ba wani ƙarfi suke da shi ba, yakan yi tauriya.
Na'am. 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 Na'am.
Ya faɗi wani abu dai don a yi dubaran yaƙi, kada kafirai a san inda za a je, tunda a cikin kafiran, yadda Allah ya ba da labari, akwai 'yan leƙen asirinsu, munafukai.
Dubara yaƙi. Na'am. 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 To suka Gaskiya ne.
So saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya faɗi inda za a je kai tsaye, za su iya samun labari.
Su shirya mai makirci.
Saboda haka yau sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a yi dubaran yaƙi, ba za a faɗi inda za a je kai tsaye ba.
Na'am.
Amma a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a fito
Na'am.
gaba ɗaya Tabuka za a je. Bayan haka ayoyi sun sauko a cikin suratul Tauba.
Na'am. Na'am.
Sa'annan kuma ayoyi masu yawa a cikin suratul Tauba sun sauko ne akan maganan Tabuka na aje a dawo da sauransu da abubuwan da suka faru.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mafi yawan ayoyin cikin suratul Tauba dalilin saukan su kenan.
Na'am.
Allah tabaraka ta'ala a cikin suratul Tauba yana cewa ya ladina amanu ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil.
Na'am. Na'am.
Ya ladina amanu, an ce a fito, a fito.
Na'am.
Wasu ba sa son fita.
Ga nisa, ga wahala, ga zafin rana, ga ƙarancin abin hawa.
Ga nisa, ga zafin rana, saboda fi izzu saif, suna izzu saif, ana lokacin wato tsananin zafi.
Tsananin zafi.
Bayan tsananin zafi kuma ana fama da ƙarancin abinci,
Na'am. Subhanallah.
ana fama da talauci. Sa'annan kuma daidai lokacin da ake tamanin abinci ya kusa zuwa.
Na'am. Kaga barin gida a lokaci yana da wahala.
Yawa.
Gaskiya ne.
Saboda haka masu imani manya-manya irin su Sayyidina Abubakar, irin Sayyidina Umar, irin Sayyidina Uthman, su suna kan gaba, su ba ruwansu.
Na'am. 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 Wato shi dai Sayyidina Abubakar da Umar.
Za mu je, za ka je.
Abin da nake mamaki ai tun da muka fara shirin, duk inda za a ce annabi ya tafi sai ka ji an ce Abubakar da Umar.
Ha.
Duk inda ka ji an ce ya hau sai ka ji an ce Abubakar da Umar.
Sai na Ali ya wannan shaidan ai. Ko ka manta a jana'izan, ana jana'izar Sayyidina Sayyidina Umar.
Allahu akbar. Na'am. Abubakar. Oh, Umar.
Ibn Abbas yana ba da labari, ya ce sai na ji wani ya sha gabana, ya yi ma Sayyidina Umar addu'a, ya nemi mishi, ya biɗa mishi gafara a wurin Allah, ya ce wallahi ban bar wani a rayuwa wanda nake fatan in gamu da Allah da irin aikin shi ba irinka.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Amma kai dai ka samu rabo, kai ka tsira, wato kai baka da matsala, saboda a so da yawa kai ko magana da na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi kawai a game da kai ya ishe ka.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ya ishe ka.
A so da yawa ina jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar, kharajtu ana wa Abubakar wa Umar, kuntu ana wa Abubakar wa Umar.
Allahu akbar. Allah.
Na kasance tare da Abubakar da Umar, na shiga na fita ko tare da Abubakar da Umar. Su kullum suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To malam na'am.
Kuma Abu Usama, ban abin nan ba, ban saki hanya ba, ya ce a tadri man Abubakar da Umar?
Na'am.
Ka san waye Abubakar da Umar? Abu Usama ya ce idan baka san Abubakar da Umar ba, ya ce huma Abul Islami wa ummu.
Gaya musu. Allahu akbar.
Abubakar da Umar su ne uban musulunci, su ne mahaifiyar musulunci, na musulunci gaba ɗaya.
Uwa da uba na musulunci. Allahu akbar.
Idan ka taba su, to addinin kake son ka rushe.
Na'am. To malam mu koma shi yaƙin Tabuka. Ka ce ko da aka yi shiri da aka samu wasu sun yi rauni, su waɗannan dattawan su suna kusa.
Eh. Eh. Suna nan, suna kusa.
To ya shirin ya kasance?
Za ka ji irin taimakon da suka bayar. Allah tabaraka ta'ala ce ya ladina amanu, ya ku masu imani, malakum idza qila lakum fi sabilillahi thaqaltum al ard.
Na'am. Na'am.
Me yasa an ce ku fito a je yaƙi fi sabilillahi wasu za su rinka yin baya ba? Araditum bil hayati min al akhirah, kuna san rayuwar duniyar ne kun bar lahira?
Ko bar lahira.
Fama ma ta'al hayati dunya fil akhirati illa qalil.
Illa mata. Illa qalil.
Daɗin rayuwar duniyar nan fa da kake gani, in dai ka gwadanta shi, ka kwatanta shi da lahira, to ɗan kaɗan ne.
Malam.
Kwarai kuwa, in ji Allah.
Allah, to an gama magana.
Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya ƙara saukar da wata aya, ya ce ma kana li ahli Madinati wa ma kana li ahli Madinati wa man hawlahum min al-arab an yatakhallafu an rasulillah wa la yarghabu bi anfusihim an nafsihi.
Na'am. Allahu akbar.
ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا من عدو نيلا إلا كتب لهم بعمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Yanaluna min aduwwin. Allahu akbar.
Allah tabaraka ta'ala ya kwaɗe da su, ya kwaɗe da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo a tara taimako saboda babu dukiya a lokacin, ana cikin talauci, ana cikin rashi.
Allahu akbar.
Aka ce a kawo. Sayyidina Abubakar ya kawo duk abin da ya mallaka duka.
To. Duka. Duka.
Ƙwarai.
Allahu akbar.
Wa ka bar ma iyalinka? Ya ce na bar musu Allah da manzo, kuma na san ba za su tozarta ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sayyidina Umar dama bai kai Sayyidina Abubakar imani ba gaskiya tsakani da Allah, bai kai shi ƙarfin imani ba.
Na'am. Ƙarfin imani. Na'am.
Saboda haka shi kuma ya kawo rabin dukiyan shi.
To.
To ni da kai da mai kallon mu, wa zai iya ba da rabin dukiyar shi?
Na'am. To malam, mu a yau in an zo ana neman sadaka sai ka ga mutum ga 'yan naira dubu dubu, ga 'yan 500 500, ga 'yan 200 200, ga 'yan 50 50, sai ka ga duk ya tsallake waɗannan sai ya tafi can sai ba Allah.
Eh, naira 5 zai ɗauko, naira 5 zai ɗauko ya gaggiya ma. Subhanallah.
Shi Sayyidina Umar rabin dukiyar ya ba Allah gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Ka san malam, idan aka ce rabin dukiya fa yana da bambanci tsakanin da rabin kuɗi.
Rabin dukiya ba rabin kuɗi ba.
Kaga gidaje da dabbobi da bayi duk sun shiga ciki.
To so, saboda haka ga kafirai nan sun shirya shiri, soja 40,000 na arna, ga musulmi ba su da komi.
Na'am. Na arna. To. La hawla wala quwwata illa billah.
Annabi sallallahu alaihi ya ce a kawo taimako.
To.
Saboda haka sai na Abubakar ya kawo duka, duk abin da ya mallaka ya kawo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai na Abubakar, sai na Umar ya kawo rabi.
Umar. Allahu akbar.
Ka san abin da sai na Uthman ya bayar?
A'a.
Sai na Uthman ya ɗauki dinari 1000 ya ba annabi, ya ɗauki raƙumi 1000 ya ba annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Na'am. Dinare.
Dinari 1000, raƙumi 1000. Sai da sai na Abubakar, sai na Uthman ya samu wani wisam, wani lamban yabo a wurin annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. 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 Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma arda an Uthman fa inni radin anhu.
Wai tukunna tukunna malam.
To
Maimaita kuɗin da Sayyidina Usman ya ba Allah.
kuɗi ko dukiya?
Dukiya.
Sayyidina Uthman a jeshil usra, wannan yaƙin Tabuka, ana cewa ko a ce sojojin a ce musu jeshil usra saboda hatta abincin kirki ba su da shi.
Na'am. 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 Subhanallah.
Abinda za su hau ma su tafi kilomita 600 zuwa ƙasa zai wahala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai na Uthman ya ɗauki dinari 1000 ya kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Na'am. Malam, bari mu lissafa dinare 1000 a yau.
Dinari 1000.
Eh, mutane su san wani irin kuɗi ne. Kaga a yau, ai a shari'ar musulunci idan mutum ya sata, ba a yanke mutum hannu sai in ya saci mai rubu'u dinar, 1/4 na dinari.
Sai ya saki rubu dinar, rubu dinari, kwata na dinari. Eh, 1/4 na
To malam, ka san a yau shekara ta 2016
shida. Nawa ya kai?
dina yana daidai da naira 14,700 da naira 8.
Shi rubu dinar, shi kwatan dinari kenan.
Rubu'u dinar, kwatan dinari. To idan ka ce, to ina zuwa, kafin ka kai dinari 1000, ai sai ka lissafa naira 14,708 kuɗin Najeriya sau huɗu zai ba naira 58,832.
To shi dinari 1000 ya bayar. In ka buga zai baka nawa? Naira 58,000.
Da 832. Wannan shine dinari.
Naira 58,832.
Da talat
Sai na Uthman ya so 1000.
ya ba Allah so 1000.
To ne ya kama?
Yawwa, to ehen, so 1000 ya kama naira miliyan 58
Miliyan 58.
da dubu ɗari takwas da talatin da biyu.
To miliyan 58 da dubu ɗari takwas.
Da 32. Wannan tsurar kuɗi kenan.
To shi kaɗai ya bayar? Ya ba da raƙumi 1000.
Raƙumi 1000. To wannan kan sai na sa calculator. To yanzu a taƙaice ka ce a'a, ai za ka iya kiyasta ka ce kwatankwacin jeep irin wannan motar taka guda 1000.
Ni ban san kuɗin raƙumi ba.
Jeep 1000 da naira miliyan 58 da dubu ɗari takwas,
Ka ce miliyan 10 su 1000 misali.
Miliyan 10 sau 1000. To kaga wannan dai su masu kallon mu sai su lissafa mana.
Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Sayyidina Uthman ya zo ya kawo wannan dukiyan ya zube a gaban annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama Yana kallon dinarin nan, kuɗin nan, wannan dukiyan da aka zube a gaban shi.
Na'am. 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 Allahu akbar.
Ya ce Allahumma
Na'am.
Allahumma farda an Uthman fa inni radin an.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya Allah, ka aminta da Uthman, ni dai na aminta da shi.
Allahu akbar.
Yo dan Allah, kankanin mai imani ne malam zai ba da wannan dukiya?
Wane mutum?
Ni na yarda da shi, ya Allah ka yarda da shi.
Allahu akbar. Kaga wannan ya wato misdaqu qaulillahi ta'ala kenan. Radiyallahu anhum wa radu an.
Waradu an. Ba nan Sayyidina Usman ya tsaya ba.
Na'am.
Akwai wata kyauta da Annabi sallama ya bashi da umarnin Allah.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm.
Na'am. Allahu akbar.
Ma darra Uthman
Ma fa'ala ba'da al-yawm. An gama.
Malam, ka fasara masu kallon mu.
Wato idan na fahimce ka, ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm, bi ma'ana daga yau duk abin da Sayyidina Usman ya ba zai cutar da shi ba.
In ya ga dama, duk abin da ya ga dama ya yi a rayuwa ya yi. In kana son a Hausa kuru-kuru, duk wata lalata idan yana so ya yi ba zai cuce shi ba.
Aljanna dai ta Allah ne ya bashi.
Ya bashi. Ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm.
Ba'da al-yawm. Bi ma'ana ko da zunubi zai yi ba za a rubuta mai zunubi ba.
Ba abin da zai cuce shi har ya mutu.
Allahu akbar. Kai jama'a.
To amma haka fa shi na son bai shantake ba. Shi ne fa ya inganta daga gare shi.
Na'am.
Shi Sayyidina Uthman shi ne kan tsayu a raka ɗaya wutiri ya sauke Qur'ani tun daga farkon shi har ƙarshe.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Yana sallan dare tun daga farkon Qur'ani har ƙarshe, sallan wutiri kawai. Idan ya wayi gari sai ya shafi fuskan shi ya ce la ilaha illallah, law tahurat qulubuna ma shabi'at min kalami rabbiha.
Allahu akbar.
Ya ce la ilaha illallah, da zuciyarmu tana da tsarki, ma shabi'at min kalami rabbiha, da ba za mu wato ƙoshi da maganar Allah tabaraka ta'ala ba, da kullun sai mun karanta.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya fa sauke Qur'ani cikin daren fa.
اللهم اغفر لعثمان ما قدم وما أخر وما أسر وما أعلن وما كان وما هو كائن إلى يوم القيامة.
Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi addu'a.
Allahu akbar.
Allah ka gafarta ma Sayyidina Usman abin da ya gabatar da abin da ma bai yi ba zai yi shi gaba, da abin da ya fito da shi a fili, abin da ya ɓoye shi ya yi a ɓoye ba a gani ba, da abin da ya yi shi a bayyane, da abin da ya kasance a baya, wa ma sai ya kuru ila yawmil qiyama, da abin da zai faru har izuwa ran tashi alƙiyama, duk abin da Sayyidina Usman ya Allah ya gafarta mishi.
ما قدم وما أخر وما أسر وما أسر وما وما كان Wai Malam Abdurrahman, su sahabbai wasu irin mutane ne haka?
Qaumun ikhtarahumullahu li suhbati nabiyhi.
Allahu akbar.
Amsar tambayar ka kenan. Qaumun ikhtarahumullahu li suhbati nabiyhi.
La ilaha illallah.
Abdullah bin Mas'ud ya ce su ne wa'insu mutane da Allah ya tattale su, ya zaɓo su kawai don su zama abokan annabin shi. Sai ce fa'arif lahum qadrahum.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Kai mutum musulmi ka yi ƙoƙari ka san matsayinsu. Sabon annabi sallallahu alaihi wasallama.
To malam, da Allah wani hanzari ba gudu ba.
To
Da Allah me zaka ce cikin minti ɗaya tak ga masu sukan waɗannan dattawan arziki? Minti ɗaya tak.
masu sukan
Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam.
annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya gaya mana saboda gaskiyan imanin wa'innan mutanen. Kuma kamar yadda na gabatar cewa su ne wa'insu mutane da Allah tabaraka ta'ala ya zaɓo su musamman domin su abokanci annabin shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka mutane ne wa'inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗayanku ya mallaki kamar girman dutsen Uhudu na zinariya, ya ciyar da shi saboda Allah.
Na'am. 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 Na'am.
Ɗayansu ya zo ya ciyar da mudun shinkafa, kai ko mudun gero ko rabin mudu, ko ya ba da wata tsohuwar riga, ba za ka kai shi daraja ba a wurin Allah.
Na'am. Na'am. Dutsen Uhudu malam.
Kwarai kuwa.
Dutsen Uhudu fa.
To dutsen Uhudu tsawon shi
Kilomita 8.
abin nan da wani abu ina jin.
Na'am.
Faɗin shi kuma to
Kilomita 3 da wani abu. Ka san da yawan mutane, kamar yadda muka faɗa a wani shirin, ba kowa san Uhudu ba. Har alhazai da suke zuwa Madina. Mafi yawanci Jabal Ruma, wannan dutsen da yake kusa da shuhada Uhud.
Wannan
Mafi yawancin mutane sun ɗauka shine Uhudu.
ina na saba gaya ma mutane wanda muke tare da su, nakan ce musu duk garinku idan aka tara duwatsun garin gaba ɗaya ba za su kai girman dutsen Uhudu ba.
Na'am. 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 Ai shi isa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa yana misali da shi.
Ƙwarai kuwa.
To malam, mu koma yaƙin Tabuka.
To.
Yanzu dai mun ji irin gidauniya ta Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala an, dukiyar shi gaba ɗaya. Sayyidina Umar ya raba dukiya.
Kaga shi ban katse ka ba, shi Sayyidina Uthman ya fi su dukiya ne.
Na'am. Allahu akbar.
Shi dan kasuwa ne.
Allahu akbar.
Malam, ya haƙuri, jika.
To zan so in ji gadanga kusan yaƙi Aliyu dan Abi Talib.
Ali bin dan Abi Talib radiyallahu anhu arda.
Na'am.
Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu arda, Annabi sallallahu alaihi wasallam
Na'am.
bai fitar da shi yaƙin Tabuk ba.
Na'am.
Sayyidina Ali bin Abi Talib, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje shi a Madina domin ya kula da gidan shi.
Na'am. To gidan Annabi kenan.
Da gidan Annabi da iyalansa.
Allahu akbar. Tun dama shi dan cikin gida ne.
Yawwa, ya aike shi ya kula da iyalansa.
Na'am. Na'am.
Saboda haka Sayyidina Aliyu bai fita ba, sai munafikan da suke Madina wanda ba su fita ba.
Na'am. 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 Na'am.
Ka tsallake ne, da mun zo mun yi magana akan munafikai da kin fitansu.
To mu je mana, babu laifi.
Sai suka ce ai ya sanya Aliyu kar ya fita ne radiyallahu anhu arda saboda dan uwan shi ne, saboda kada wani mugun abu ya same shi, saboda ga nisa,
ga rashin abin
ga rashin abin hannu, za a tafi yaƙi, ga tsananin zafi, ga nisa, ga wahalar rayuwa.
ga tsananin zafi, Na'am.
Saboda haka sai suke cewa ai Sayyidina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Sayyidina Ali bin Abi Talib kar ya tafi yaƙi ne, ya jira shi a gida saboda kawai mugun abu ya same shi. Sayyidina Ali ya ji labari, ya ɗauki makamin shi, ya hau kan abin hawan shi kawai ya gudu ya tara Annabi sallallahu alaihi wasallam a hanya.
To. Allahu akbar.
Ya ce ya Rasulullah, kaji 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 abin da mutanen suke cewa a kaina.
Allahu akbar. Munafike suke cewa. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarya suke yi.
Na'am.
Ka je ka zauna a cikin iyalinka, ka kula da iyalaina.
Na'am. Allahu akbar.
Yanzu kai ba ka son ka zama gare ni irin yanda Annabi Harun ya zama ga Annabi Musa?
Allahu akbar. Lokacin da Annabi Musa ya je munajati da Allah, sai aka bar sayyidina sai
Yawwa. Wa qala Musa li akhi Harun akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabil mufsidin.
Allahu akbar.
Saboda haka Annabi Musa ya ce ma dan uwan shi Harun akhlifni fi qaumi, zauna ka kallon mun mutane na, ka tsaya ka wato ka jagorance su, ni bari in tafi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To kai ma baka son ka zauna cikin iyalaina, ka wakilce ni a gidana, kai musu duk abubuwan wato bukatunsu na yau da kullum na rayuwa kafin in dawo.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am. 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 Allahu akbar.
Ya ce illa annahu la nabiyya ba'di, sai dai fa ni ba annabi a bayana.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Annabi Harun annabi ne, Annabi Musa annabi Allah ne, amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ne, Sayyidina Ali kuma waliyin Allah ne, khalifatu rasulillahi ne sallallahu alaihi wasallam, shi ba annabi ba ne.
Annabin Allah ne. Kamar yadda Annabi Musa yake annabin Allah. Haka shi khalifa ne. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. To an gabata malam, cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam kowa ne ya samu zuwa wannan yaƙin, ko akwai waɗanda suka samu uzuri ko kuma wata matsala ba su samu sun tabba ko wata jarabawa?
A cikin mutanen Madina, kada ka manta cewa mutanen Madina sun kasu kashi uku.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai mummunai na gaskiya, wala ra'asihim jagororinsu Abubakar, Umar, Uthman, Ali.
Na'am. Allahu akbar.
Sa'an nan akwai munafikai, sa'an nan akwai kuma kafirai.
Na'am.
Saboda haka mummunai a mafiyansu sun tafi. A cikinsu akwai munafukai wa'inda su kuma sun shiga cikin musulmi, sun sa rigar musulmi, amma ba sabon annabi ba ne.
Na'am. Na'am.
Daga cikinsu akwai Jadd ibn Qais.
Na'am.
Annabi alaihi salatu wassalam, saboda shi Jadd ibn Qais wato jagora ne cikin jagororin munafukai, amma bai kai Abdullah bin Ubay bin Salul ba.
Na'am.
Jagora ne. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira shi ya ce hallaka ya Jaddu an tunazila hallaka fi jiladi bani al-asfar.
Na'am.
Kai ya Jaddu, me zai hana mu fita da kai mu je mu yaƙi bani al-asfar?
Na'am.
Su ne turawan abin nan yamma Rumawa wanda suka gangaro har wurin Sham.
Yamma. Na'am.
Su ne bani al-asfar.
Na'am.
Sai Jaddu yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama awa ta'adhanu li ya Rasulullah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa wallahi laqad Arafa qaumi annahu ma min rajulin ashaddu ajaban bin nisa'i minni wa inni akhsha in ra'aytu nisa'a bani al-asfar alla asbir.
Ka ji dan
A ga la kai shaguri.
A'a. To fasara musu.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma ya jaddu hallaka fi jiladi bani al-asfar, kai me zai hana mu fita yaƙin Rumawa, yaƙin Tabuka?
Na'am.
Sai jaddu yake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, awata adhanu li ya rasulullah, ya annabin Allah, me zai hana kai mun uzuri, kai mun izini kar in fita? Fa wallahi laqad Arafa qaumi, ni fa hatta yan uwana sun sani.
Wato shi
Shi jaddu, hatta yan uwan shi wai sun sani annahu ma min rajulin ashad ajaban bin nisa'i minhu, wai duk a cikin su ba wanda ya kai shi sha'awan mata.
Na'am. To.
Wa inni akhsha in ra'aytu banat bani al-asfar Allah asbir, wani ina jin tsoro idan na ga matan wannan turawan zan kasa haƙuri, ba zan abin nan ba, kar in hallaka.
Na'am. Turawa. Na'am.
Sai annabi sallallahu alaihi ya kau da kanshi,
Saboda manzo Allah wa idza sami'u lagwa a'radu an.
ya ƙyale shi. Sai ya ƙyale shi, sai kad adintu lak, ya ce ne maka izini.
Na'am.
To annabi sallallahu alaihi wasallama shi mu'ayyad ne bil wahyi, wahayi yana saukan mishi sallallahu alaihi wasallama.
Allahu akbar. Na'am.
Sai wahayi ya saukan ma annabi, wa minhum man yaqulu idhan li wala taftinni. Allah ce ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin.
La muhitatun bil kafirin. Allahu akbar.
Wa minhum man yaqulu idhan li, a cikin munafiqan Madina akwai wanda yake zai ce wa ya rasulullahi idhan li, kai mun izini kar in fita yaƙi, wala taftini, kar ka fitine ni, ina gudun kar in naje in shiga cikin fitina.
Na'am. Na'am.
Allah ce ala fil fitnati saqatu, ai tun yaushe sun riga sun fada ciki.
Na'am.
To munafunci akwai fitina da take munafunci?
Babu. To amma a zuciya kuma munafinci.
Ka sa rigar musulmi yawa ina.
To malam, na'am.
Saboda haka Allah ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, ita jahannama kewaye take da ta kewaye kafirai, yana nuna munafukai yan wuta ne tunda kafirai ne su ma.
Na'am. Na'am. To Allah ka tsare mu.
Sai amin ya rabbal alamin.
To malam, daidai nan akwai wata juzu'iyya mai matuƙar muhimmanci.
Ka tambaye ni ban baka amsa ba fa.
Na'am. To ba na amsar, ga wata tambayar.
Ka ce akwai sahabban da ba su fita ba?
Na'am. Eh, to gabanin ka ba da wannan amsar, wannan bayanin naka ya tsokalo min wani abu. Saboda mu a duniyar mu a yau ba mu da fitina da bala'i da ya kai 'yan Shi'a.
La hawla wala quwwata illa billah.
Duk wannan bayanin da muke ƙoƙarin fito da darajar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su dinga rakito waɗannan ayoyin suna rafkawa akan sahabbai.
Alayhi salatu wassalam. Na'am.
Tun da yanzu gashi Annabi ne ya kalli wannan bawan Allah yake tuntuɓar shi ga fita, shi kuma yake faɗan irin waɗannan kalamai da yake fitowa daga bakin shi.
Ya ce shi ba zai iya zuwa ba.
To don Allah malam, ka bambance mana tsakanin sahabbai da munafikai, saboda so da yawa duk wata shubuha ta 'yan Shi'a kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama,
Ayoyin da suka sauka kan munafukai suke dora masahabbai.
to da Allah bambance mana cikin minti ɗaya.
Minti dai malam.
Eh, ai saboda amsa waccan tambayar take gaba.
Akar makalla, sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malamai suka ba da ta'arifin suwaye sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne wanda suka haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam suna masu imani, imani na gaskiya, kuma Allah ya san abin da ke cikin zuci.
Na'am. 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 Yake cikin zukatansu. Na'am.
Shi ya sama da ya saukar da aya a cikin suratul Fath ya ce ya yarda da su, ya ce fa'alima ma fi qulubihim, ya san abin da ke cikin zukatansu.
Na'am. Allah. Allahu akbar.
Ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai imani, kuma ya mutu akan musulunci, shine sahabi.
Akan Allahu akbar. Na'am.
Munafiki shi kuma tsantsan kafiri ne a cikin zuciyar shi.
A cikin zuci.
Sai ya ga yanzu fa musulmi fa suke abin nan, harkan su ce take ci, yau suke damawa, idan bai ce shi musulmi ba ne fa yawa za a yi harka ba shi.
Su suke damawa. Za a tafi a bai shi.
Saboda haka sai ce shi ma ya musulunta amma ba musulmi ba ne, a zuciyar shi arne kafiri, a bayyane yana bayyana musulunci.
Musulmi. Bayyana musulunci.
Wannan su ne kafirai. Sa'an nan kuma nan su ne munafikai.
Su ne munafukai.
Sa'an nan kuma nan ne mahimmancin karatun sira da na faɗi a farko zai fito maka, da ya ce iqra'i tariha idh fihi al-ibar dalla qaumun laysa yadruna al-khabar.
Gaskiya. Na'am. Na'am. Na'am.
Ai me zai sa ka ɗauko ayoyin da suka sauka akan munafikai ka ɗora akan sabon annabi sallallahu alaihi wasallam?
Na'am. Sabai.
Me yasa?
Rashin sanin tarihi.
Rashin sanin tarihi, baka san abin da ya faru ba har ayan ta sauka.
Na'am. Ƙwaron gaskiya.
Saboda haka idan ka karanta tarihi a yanda yake ba a jirkice ba, insha Allahu da yardan Allah, cikin tsarewan Allah, mutum ba zai bata ba.
Na'am. To malam, mu koma tambayar da ne maka a baya.
Na'am.
Cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sahabbai na haƙiƙa ba munafikai ba, akwai wanda ya samu wani uzuri da bai samu ya fita ba ko wani abu makamancin haka?
A cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam
Na'am.
akwai wa'inda ba su fita yaƙin Tabuk ba, kuma ba su da wani uzuri.
Na'am. Na'am.
Sun zo su ba dai ba su fita ba, kuma ba su gaya ma Annabi sallallahu alaihi uzurinsu ba, saboda a daidai wani lokacin ana cikin matsalar rayuwa, ana cikin yunwa kamar yadda na gabatar, ana cikin rashi, ga nisa ga zafin rana.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka wasu sun zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo,
Na'am.
sun nemi cewa ai musu uzuri, waje al-mu'adhdhiruna min al-arabi li udhan lahum wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu. Saboda haka akwai waɗanda suke da imani da ba su jaƙin Tabuka ba, sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya dawowan shi daga Tabuk, sun nemi uzuri.
Na'am. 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 Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa musu gafaran Allah.
Na'am.
Allah tabaraka ta'ala ya yafe musu.
Ya yafe. Na'am.
Sai dai akwai guda uku, su min ayani sahaba wa khiyarihim, su suna cikin wato gwarazan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cikin zababbu sanannu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. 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 Allahu akbar. Na'am.
A cikin su akwai Ka'ab ibn Malik, akwai Murara ibn Rabi', akwai Hilal ibn Umayya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Manyan manyan sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam kuma sanannu.
Na'am.
Su saboda matsayinsu, su sai da aka musu jarabawa, sannan aka karɓi uzurinsu.
Na'am. Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar.
Sa'an nan kafin a tafi,
Na'am.
akwai waɗanda su kuma bayan Annabi sallallahu ya raba abin da aka samu a wurin Sayyidina Uthman da abin da aka samu a wurin sauran sahabbai, abin fa ba isa zai yi ba saboda yawansu.
Na'am. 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 Allahu akbar. Gaskiya ne.
Soja 30,000 Annabi sallallahu ya haɗa
Allahu akbar.
a daidai wannan lokacin. Saboda haka akwai wanda ba su da shi, matalauta ne, sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam
Allahu akbar. Na'am.
suna neman, tunda ba su da shi kuma Annabi sallallahu alaihi shine kwamandan gaba ɗaya, suna neman Annabi sallallahu alaihi ya taimaka musu domin a samu su samu abin hawa da ɗan abin da za su sa a jaka su yi guziri.
Na'am. Su ma su fita. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi ya ce ba ni da abin da zan taimaka muku da shi, ba ni da abin da zan baku.
Allahu akbar. Zan ba ku. Allahu akbar.
Sai suka juya suna kuka, suna kuka saboda suna baƙin ciki, ta ya za a yi gasu da lafiya, kawai talauci ne ya hana su fita, gasu da lafiya, ba su da abin hawa, ba su da guziri, kuma wannan tafiyan ba zai yi ba sai da abin hawa, sai da guziri.
Tawallau. Allahu akbar. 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 Allahu
Kuma sun zo wurin alƙa'idul a'la sallallahu alaihi wasallam, shi ma ba shi da shi, kuma abin da aka samu a wurin sahabbai bai isa ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi ya ce su tafi, ga su da ƙarfin su.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan abin ya sa su bacin rai sai kuka.
Tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dami.
Sai Allah tabaraka ta'ala ya saukar da ayan Qur'ani a kansu.
Allahu akbar.
Za a yi ta karanta wa'annan ayoyin har tashin alƙiyama.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Laysa 'ala du'afa'i wala 'ala al-marda wala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasulihi ma 'ala al-muhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wala 'ala alladhina idha ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun innama as-sabilu 'ala alladhina yasta'dhinunaka wa hum aghniya radu bi an yakunu ma'al khawalif wa taba Allahu ala qulubihim fahum la ya'lamun.
Allahu akbar. Allah. Allahu akbar.
Allah tabaraka ta'ala ya saukar da aya domin a sanyaya musu zuciyarsu, a daɗaɗa musu.
Allahu akbar.
Allah ce laysa ala du'afa, babu ga masu rauni, masu rauni ba wani zargi a kansu. Yana da rauni ne bai da lafiya, wala alal marda, ko marasu lafiya, yana da rauni kila tsoho ne.
Allah. Na'am.
Wala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun, ko inda ba su da abin da ma za su ciyar, ba su da abin da za su ciyar a gidansu katamaimai ma, balle kuma su guzuri su tafi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah tabaraka ta ce ba su da wani haraj, ba wata damuwa, ba wani kunci, in dai sun yi abin su don Allah ne.
Na'am. Idza nasahu lillahi wa rasulihi. Allahu akbar.
Allah yana kallon su, yana ganin wanda yake da dama ya ƙi. Allah yana kallon wanda yake da yadda zai yi ya ƙi fita. Amma su idan nasahu lillah, idan sun yi abin, sun yi wa Allah tabaraka nasiha, sun yi abu da gaske cikin ikhlasi, to babu damuwa in ji Allah.
Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ma alal muhsini min sabil.
Allahu akbar.
Yo mai kyautatawa ina zargi akan shi? Babu zargi akan mai kyautatawa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wala alal ladina idza ma atauk.
Kaga a farko, ayan farko fa, su wa'annan da suka zo mutum bakwai ne.
Na'am. Allahu akbar.
Daga cikin su akwai Abdullahi bin al-Mughaffal al-Muzani, yana cikin su, cikin wanda suka zo matalautan nan.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
To amma dan a daɗaɗa musu, sai Allah tabaraka ta'ala ya saukar da aya kuma ta musamman tana magana akan su.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ayan farko sun shiga ko ba su shiga ba?
Na'am. Sun shiga ciki.
Sai Allah ya ƙara fassalawa, ya fito da su fili saboda a gane matsayin su.
Kuma ya takhsisin su. Na'am.
Wala alladhina idza ma atau litahmilahu, su ma wa'inda suka zo domin ka taimake su su samu abin hawa da guzuri su ji yaƙin Tabuka, ba su samu ba a wurinka.
Allah. Na'am. Na'am.
Qulta la ajidu ma ahmilukum alaihi, har ka ce musu bani da abin da zan baku.
Na'am. Na'am. Zan ba ku.
Tawallau, sai suka juya, wa ainun tafidu min ad-dam,
Allahu akbar.
idan jinin su suna kwarara da hawaye.
Na'am. Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Ba su hazana la ajidu ma yunfiquna, suna bakin cikin abin da wato ba su samu abin da za su ciyar su samu su yi guzuri shi su ji yaƙi ba.
Allah. Allahu akbar.
Allah ce innamas sabil.
Na'am.
Kaga zargi, dukkan zargi akan suwa yake?
Na'am.
Ala alladhina yasta'dhinunaka hum aghniya, wa'inda suke neman izini a wurinka alhali mawadata ne.
Na'am. Na'am.
Wa'innan jigajigan munafikan kenan, su ne abin zargi, ba dai wa'innan mutanen ba.
Allahu akbar. Su ne abin zargi. Na'am.
Saboda haka wa'innan aka tafi yaƙin Tabuk.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi yaƙin Tabuk, ya sauka
Na'am. A can Tabuk.
a filin Tabuk.
Na'am.
Bayan ya sauka, bayan wahala da suka sha su sahabbai, farko dai an samu ƙarancin abinci.
Na'am. Na'am. Ka ambaci wannan.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu addu'a.
Na'am. Ga tsananin zafin rana.
An samu ƙarancin ruwa, ga tsananin zafin rana.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu addu'a. Girgije kawai ya zo, girgijen iyakan bakin su kawai aka yi ruwan, suka samu suka sha, suka ɗibi ruwa, suka yi guziri.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sa'an nan da su wa'innan sojojin Rumawan suka ji gabawatowar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, suka ji gabatowan shi ya zo har da soja 30,000,
Na'am. Na'am. Sai suka firgita.
suka firgida, sai suka fashe, suka gudu.
Allahu akbar.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya zauna ya yi sulhu da wa'insu sarakuna na Larabawa kafirai a wancan lokacin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan mun samu lokaci ƙila mu yi mu faɗaɗa mai bayani a kansu.
Na'am. Na'am. Mu faɗaɗa. Na'am.
Akwai abubuwa sosai masu mahimmanci ƙwarai da gaske da muka bari saboda akwai tabbas akwai yanayin lokaci haka da sauransu, amma ƙila in dai mun samu daman akwai ranar lokaci, ƙila mu dawo kansu insha Allah.
Wanda ya kamata ambata. Na'am. Na'am. Yanayin lokaci. Na'am. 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 Za mu yi ɗora. Na'am. To algafata malam, ina ganin daidai wannan gaba za mu ɗan dakata kaɗan.
Na'am.
Sai mu je hutun rabin lokaci, mu ba masu kallon mu damar su ɗan numfasa.
Na'am. To.
Masu kallon mu da sauraron mu, muna tare da Malam Abdulrahman Muhammad Sani Yakub, inda muke tattaunawa da shi game da muhimman abubuwan da suka faru a shekara ta 8 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daidai nan nake sanar da ku za mu dakata, mu je hutun rabin lokaci, mu ɗora daga inda muka tsaya. Idan mun dawo insha Allah namban mu za ta bayyana don ku samu ku kira ku ba da gudunmuwarku a wannan shiri namu mai albarka. A kasance tare da mu.